أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 23 ga watan 5, 2020. Mai magana Alaramma Alhassan Lamido. Wato, ina so zan yi ta'aliki ne akan hira da aka yi yau a gidan rediyo FM da na saurara a yau 23 ga watan 5, 2020. Ma an yi hira da wasu maluma guda biyu, Malam Salihu ko Tukur ne da mai ismi, sunayen maluman dai ban riƙe su gaba ɗaya sosai ba, kuma sun yi hiran nan da Malam Abdulrahman ɗan Hassan, wato mai aiki a gidan Rediyo Karama FM. Wato, waɗannan malamai, ina wannan jawabi ne, ina musu addu'an alheri da su da shi Malam Abdulrahman ɗan Hassan ɗin. Wato, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi kuma ya gafarta musu laifinsu. Wato waɗannan malamai, ‘yan uwa musulmi, ina so in ba da faɗakarwa. Faɗakarwan ita ce, wato, waɗannan malamai duk iya dalilai da hujjoji da ake so su kawo wa ɗan adam ya gamsu, ba dai mai son yayi yanda yake so ba, wato sun kawo dalilai, kuma gamsassu, kuma isassu. Ina fatan Allah ya musu sakamako da alkhairi. Wato, rigiman watan Ramadanan nan, mutane suke jawo ta da kansu da kansu, su kasa daidaita, su yi ta ruɗar da musulmin duniya ko su yi ta ruɗar da musulmi a wannan ƙasa tamu Najeriya, ‘yan uwa musulmi. Wato, watanni ɗin nan da Allah ya halicce su, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce adadin watanni a cikin littafin Allah Alƙur'ani, ya ce 12 shahran fi kitabillahi, wata 12 ne a cikin littafin Allah. Allah ya ce kuma ya yi su yawma khalaqa samawati wal arda, tun ran da ya halicci sammai da ƙasa ya gama ya halicci watanni 12, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Watannin nan tun da Allah ya halicce su, halittansu ai kamar ɗan adam ne. Allah ya halicci mutum, ya yi shi mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, da mai cikakkiyar halitta da wanda halittansa bata cika ba, ya naƙasa daga sauran ƴan uwansa masu cikakkiyar halitta. To haka wa'annan watanni suke. Amma tun ran da Allah ya halicci watanni, Allah ya halicci watanni dama da kwana 30 kowane wata yake da shi. Wata, kowane wata in dai na Arabiya ne, kwana 30 yake da shi. Amma kamar yadda Allah ya halicci mutum mai cikakkiyar halitta da mai naƙasa, to haka Allah ya yi wannan watanni. Wani sai ka samu kwana 30 ɗinsa ya cika, wani sai ka samu ya yi 29 ya ɓullo. Dukkan mutanen ƙauye waɗanda suke duba wata da idanunsu suna kallon wannan abin, ran da suka gan shi a 29 sai su ce watan nan ya yi nukusani, ko da Hausa a ce ya yi lusan, ma'ana nukusani ake kiransa. Ma'anan nukusani ya tauye a yanda aka yi shi, a yanda aka saba an halicci wata mai kwana 30. Dalilin da na ce kowane wata kwana 30 ne, ku duba Suratul Mujadalati. Suratul Mujadalati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim," waɗanda suke zihari daga matansu. Zihari shine mutum ransa ya ɓaci, ya ce in ya sadu da matarsa kamar ya sadu da mahaifiyarsa, ransa ya ɓaci. To wannan kalmar bata kashe masa aure ba, amma Allah ya ce idan yana so ya sadu da ita, aure dai yana nan, amma an haranta masa ya sadu sai ya yi abubuwa guda ɗayan abubuwa guda uku. Na farko, ya ‘yanta baiwa, tahriru raqabatin mu'minatin. Idan bai samu ba, Allah ya ce to, shaharaini mutatabi'aini, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, yayi azumin wata biyu, wata biyun kuma sharadi mutatabi'aini a jerance.
Ya fara daga farkon wata, idan watan ya ƙare sai ya shiga ɗayan ba tare da ya yanke azumi ba, sai ya yi wata biyu. Allah ya ce faman lam yastati, yana yiwuwa kana da larura ko ta ulsa ko na wani laruran da ba za ka iya azumi wato wata biyu a jerance ba. To Allah ya ce faman lam yastati, wanda ba shi da iko ba zai iya wannan azumin ba, fa it'amu 60 miskina, to akwai ciyarwan miskini 60 a madadin azumi na wata biyu a jerance. Ɗan uwa musulmi, kullum mu ɗauki ayan Alƙur'ani mu danganta ta da fasara mu gani. Yanzu wanda ba zai iya yin wata biyu a jerance ba, sai Allah ce to ya ciyar da miskini guda 60. Miskini 60 ɗin nan ai bai da shi, wato a rabawa wata biyu, zaka samu kowane wata yana da kwana 30. Shi yasa nake ce maka maluman nan Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi lissafi tun daga hijira, sun faɗi kuma miladiyan da aka yi hijira, sannan daga nan sun lissafa shekara 1000 da wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira, sannan sun lissafa a cikin hijiran nan zuwa yanzu wata dubu nawa ne, sannan sun kiyasta shi, kuma Allah ya ba su ilimin falaki, sannan ga duba wata kowane lokaci ba sai na Ramadana ba, sannan suka tabbatar wata dubu kaza ne a cikin wannan shekaru 1000 da wani abu. Daga ciki sun ware watannin da suka cika 30, sun ware wanda ba su cika 30 ba, masu nukusani kenan ake kiransu. Don haka sai aka samu waɗanda suka yi cika ɗin sun fi waɗanda suka yi nukusani yawa. Shine zai tabbatar maka wata dama kwana 30 ne. Idan ka ga ya fito a 29, to babu shakka ko dai kuskuren wato lissafin watan baya, ko kuma watan an lissafa daidai amma ya yi nukusani. Ba ana kiransa cikakken wata ba ne, ana kiransa mai nukusani, ya yi nukusani. Sannan idan mun danganta da hadisin da maluma suke kawowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kawo mana ɗaya daga cikin ko Malam Salihu ne kwanakin baya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗi matsayin hadisin. Sannan sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ila'i ga matansa, ya ce ba zai dawo musu ba sai an yi wata guda cur. Ana nan, ana nan, ranar 29 ga watan sai ya dawo wa matan manzon, sai manzon Allah ya dawo wajen matansa sallallahu alaihi wasallama. Suka yi dariya, suka ce, "Ah, yaya kai da kace sai ka yi wata guda, yau kwana 29 ka dawo mana?" Wai sai ya ce da su, "Ah, wa ya gaya muku wata kwana 30 ne? Ai wata kwana 29 ne." Wannan hadisi a je a duba shi. Kaga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin manzon Allah ya musu wannan ila'i, su suna tafiya da lissafin watan su kwana 30 ne. Har suka ce wa manzon Allah, ai watan bai cika ba, sallallahu alaihi wasallama. Ashe wannan maluma kuma wayannan watanni da rana ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisaba. Wannan rana da wata an yi ɗaya mai zafi, ɗaya yana da sanyi, shine dare da rana. Sannan mun yi don ku je ku nemi abincinku, ku nemi falala a wajen Ubangijinku, ku ciyar, ku ci, ku ci da iyalanku. Allah ya ce ba iyakan aikin rana da wata ba, na ajiye muku wali ta'lamu adada sinina wal hisaba, don ku san adadin shekaru, don ku san adadin hisaba, lissafi. Don haka ƴan uwa musulmi, don haka wa'annan malamai sun cancanci a yaba musu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Sun bi adadin wannan lissafi da Allah ya faɗa mana, komi sai da lissafi, komi sai da bibiya. To suna lissafi kuma suna bibiya, don haka muke musu addu'an alheri. Idan aka zo aka bi wannan ilimi nasu da Allah ya ba su, to babu shakka Najeriya za ta daidaita akan azumi guda, ko ba za a samu kuskure ba. Bana mantawa wata shekara 86 ina Sokoto ina makaranta, sai aka ce an ga wata. Bayan an ga watan nan, shikenan sai da safe washe gari sai Gaskiya Ta Fi Kobo irin ta Hausa ɗin nan ta fito, sai aka ce mana ai ana neman gafara wajen musulmi, an yi kuskure, don haka a rama wata rana ɗaya, don haka da Allah ana nema musulmi su yi yafiya, an faɗa musu ba daidai ba.
Aka karanta jaridan lokacin ina makaranta a Sokoto, da na ji wannan bayani na ce haka ne, aka ce haka ne, na ce to ni ba zan rama ba, azumi na yayi daidai, ina fatan Allah ya karɓa mini, amma ba zan sake bin su akan kuskure ba, ko ban sake bin su akan kuskuren ba. Don haka ƴan uwa musulmi, ya kamata a tsaya a amma kana kwance yanzu Malam Salihu ne kowa daga ciki, wata ran wata waya ta buga an ce an ga wata, sun bi diddigin wannan watan, sai wayar sai suka samu gaba ɗaya wayan ma ba ta musulmi ba ne. Ƴan uwa musulmi, ku dubi mai martaba sarkin musulmi, mai alfarma sarkin musulmi, wato lokacin da ya hau da farkon nan ya ce to shi ba zai karɓi wannan wargin ba, ba za a zo a yi wasa da addini ba. Ya yi wannan jawabi, ya ce duk wanda ya ce ya ga wata a kawo mishi shi, shi ba zai yadda ba sai in an ga watan nan. Shekaran nan babu wanda ya buga waya ya ce ya ga wata. Ashe kaga kenan dama mutane kamar dai azumi ɗayan nan yana cizon su, haka suke yi. Da sarkin musulmi bai yadda ba aka yi sallan nan, to da aka yi sallah shikenan magana ta ƙare. Malam, kafin shekara ta dawo malumin nan sun yi ta a kan shi kaza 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 har suka fi ƙarfinsa. Daga ciki ko Malam Salihu na ta sun interview da sarkin musulmi, ya ce ma kai ai bugawan kansa ma ya masa yawa da watan nan ya taso, wato shi fargaba yake yi saboda ni za a masa irin wannan abubuwa. Ƴan uwa musulmi, yaya za mu yi wasa da addininmu? To wayannan maluma, ku saurari hiran da aka yi da su yau 23 ga watan 5 2020. Malaman nan ku je a samu ilimi a wajen nan, ku je yadda lissafi yake tafiya, wali ta'lamu adada sinina wal hisaba. Don haka ƴan uwa musulmi, duk fa wanda ya cuci wani ya sa shi ba daidai ba, ranar kiyama shi za a tsaida. Don haka mu yi kaffa kaffa. Wayannan malamai ni na ba su goyon baya 100 cikin 100, a ci gaba da wannan bincike nasu, a faɗaɗa shi a Najeriya, kowa da kowa ya shiga. Ku duba ƙauye ƙauye suke shiga, ba maraya kawai ba, su kalla a maraya, su je ƙauyuka su sa a yi kallo, amma a kira sarakunan garin a duba wata tare da su da wannan kwamiti nasu. In an ga wata a ce an gani, in ba a gani ba a ce ba a gani ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. To don haka ina kira ga jama'ar musulmin Najeriya, kar mu zo mu ruɗu, kada mu zo mu ruɗu, ƴan uwa musulmi. A tabbatar wata an gan shi, a tabbatar kuma an yadda da gani, domin wani lissafin fa kai akwai Najeriya lokacin da wata 28 aka ce an ga wata. Irin wannan karon ɗin abin da yake so ya faru, Allah kuma ya tsare mana. Don haka ƴan uwa musulmi, wato ina faɗakar da mutane a gurgudun fahimta ta, wayannan malumai na ba su goyon baya 100 cikin 100. Su ne masu lissafi, su ne masu kula da wata, ba sai na watan Ramadana ba. Kai da kake kwance a ɗaki baka san watan Shawwal ko Sha'aban ko waye ya shiga ko ya fita ba, a'a, sai a Ramadana kawai zaka zo ka tada rigima. Wannan ba daidai ba ne. Baka ɗauki tsarin ilimin ba, kuma baka ɗauki yadda za ka yi ka yi wa mutane bayani ba, kawai labari ake bayarwa. Ku dubi wani limami fa da yake ba da tarihi, wai a masallaci ya ga wata, an yi sallah kawai aka nuna masa. Wani wasu kuma ruwa suke kawa, liman ya zo da carbi yana ta ja, yana ta ja, ya ce ya ga wata a ciki. To ƴan uwa musulmi, addinin mu ba wasa ba ne. Zato bai wadatarwa ga addini. In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Mutane mafi yawan su zato suke bi. Allah ya tabbatar mana zato bai tabbatar da gaskiyar al'amari, haƙiƙa shi ke tabbatar da gaskiyar al'amari. To don haka ina kira kuma ina musu addu'a da su malamai guda biyu, da shi Malam Abdulrahman ɗan Hassan da ya hira da su, ina musu addu'a da fatan alheri, kuma ina musu addu'a wato Allah ya saka musu da alkhairi, kuma a saurari wannan hira tasu, sannan a zo a yi a ƙaru, su ƙaru, kar su yi su kaɗan, su ƙaru. Malamai Najeriya duk a shigar da su mai son gaskiya. Don haka ƴan uwa musulmi, kar a zo a ruɗar da mutane, mutane su zo suna shan ruwa wata bai tsaya ba. Wannan halaka ne, kuma wannan ba daidai ba ne. In an tara mutum, tun da wata yake dama 29, waye ya gaya muku wata 29 ne? Duk watan da ya yi 29 sunansa ya yi nukusani a yadda Allah ya halicce shi. Kamar yadda mutum zaka samu mai cikakkiyar halitta, haka nan kuma zaka samu wato ba mai cikakkiyar halitta ba, haka Allah ya sa aka halicce shi a cikin uwarsa aka haife shi. To haka wannan watanni su ma halittan Allah ne. Duk wanda kaga bai cika 30 ba, ko Ko na Turawa da aka ce wani yana 28, wani yana abin nan 29, to ka je ka duba akwai mai 31 guda nawa, akwai mai kaza guda nawa. Idan kai lissafin watannin su ma a shekara zai baka kowane wata ya tashi da kwana 30 30. Ƴan uwa musulmi, har na bokon ku je ku shiga ku yi lissafi ku gani. Don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, bai kamata fa mu yi wasa da addinin nan namu ba, domin sa aka halicce mu. Kawai kana ta abin nan. Yanzu yau wasu zanga-zanga suke a fadan sarkin musulmi, wai ya ce kar a yi azumi yau. Idan ka tara su gaba ɗaya ka tambaye su, ba mai baka ansa kan addini. Idan ka tara su gaba ɗaya, babu wanda ya taɓa zuwa.